Assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da mu a wannan shirin. Jama'a za su so su san ko da wa muke hira.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai magana dai sunansa Dr. Muhammad Aliyu Busa. Shine shugaban mahaɗar harkokin shari'a da kuma gudanar da mulki da ke nan Minna, jihar Niger, wadda ake kira Fati Lami Abubakar Institute for Legal and Administrative Studies.
Menene ainihin sunan jama'ar ku? Gwari ne ko Gbari ko kuma Gbagi?
To, kin taɓo tarihi babba. Wato akwai rubuce-rubuce da aka yi da kuma bincike-bincike da aka yi masu yawa akan asalin wannan harshe, wato Gbadi. Wasu na kiran mu Gwari, wasu na kiran mu Gbadi, wasu na kiran mu Gbali, wasu na kiran mu Gbagi, wasu na kiran mu kuma Gbari. Wato ainihin sunan yaren shine Gbadi. Amma idan ka duba za a ga Bahaushe, tunda shi bai da wannan tagon furucin, tagon sautuka na gba, kuma bai da wannan haɗi na sautuka na ƙi, to sai ga abin da ya fi mai sauƙi ya ce Gwari. Shi kuma Bayarabe yana da gba amma bai da ƙi, sai ya mai da sunan ya zama Gbari. Sannan shi Bature ya yi ƙoƙarin cewa gba, sannan kawai sai biri ɗin. Sannan akwai kari cikin harshen Gwari, wato waɗanda ake kira Gbaji Paiko, su suna da wannan sauti na r, na ra. To amma a sauran kare-kare na harshen Gbadi babu sautin ra. To a wurin ne suka samu Gbari, saboda su ba sai sun ce ɗi ɗin ba. Sannan akwai wani kari kuma na Gwari, misali mutanen Gobabangida da kuma Kwali, su suna da wannan sauti da ake kira ɗan harshe ko ɗan jirge, li, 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 su ce Gbali maimakon su ce Gbadi. Amma ainihin sunan shine Gbadi, wato ƙabila ta mutane masu tarbiyya, masu hali mai kyau. Gba wato biyayya, ɗi hali. To za a ga kafin yanzu al'ummar Gwari ko kuma Gwarawa mutane ne masu hali mai kyau. Wato sukan faɗa cewa mu muna bin mutum ne idan muka ga yana da hali mai kyau. To shi yasa su ma suke kwatantawa. To a nan ne aka samu Gbadi. Agbaza owoji ba, abin da suke nufi kenan. Wasu kuma suna ganin al'umma ce ta mutane waɗanda suke da yawa. Wato in ka ce gba mutane, ɗi masu yawa. To amma wannan na da maganganu da yawa a kai.
Mu 'yan boko sai muka ce, to in ka ce Gwarawa suna da yawa, to ya za a kwatanta yawansu da Hausawa? Ya za a kwatanta yawansu da Yarbawa? Ya za a kwatanta yawansu da Ibo? Suwa suka fi yawa? Abin kuma karara yake, ka san Hausawa sun fi Gwarawa yawa, Yarbawa sun fi Gwarawa yawa, Ibo sun fi Gwarawa yawa. Me yasa su ba su kira kansu cewa al'umma ta mutane masu yawa ba? To mu 'yan boko muna yawan caccakar wannan ra'ayi. Banda wannan, akwai ra'ayi mai cewa ba na nufin ɓaure, ɗi na nufin ci, wato al'umma ta mutane masu cin ɓaure.
Wannan duk cikin yaren Gwari?
Cikin yare ne. In ka tambaye su asalin harshen, su ce a al'umma ce ta masu yawan cin ɓaure. Mu kuma 'yan boko mun caccaki wannan, musamman ni. Muka ce in ka ce al'umma ce ta masu yawan cin ɓaure, to ashe kenan kana nufin Gwarawa ba su fai son noma kenan, suna da kasala, suna da lalaci, tun da ɓaure kawai za su riƙa nema suna ci, shi kenan. Amma in ka duba zahiri, suna cikin al'umma ko ƙabilu wanda suke da hoɓɓasa, waɗanda suke tashi tsaye domin su nemi na kansu, kuma akasarinsu manoma ne. Saboda haka ni ban yarda da wannan ra'ayin ba, kuma da yawa cikin 'yan boko ba su yarda da wannan ra'ayin. Amma mu abin da muke gani, ana iya yarda da cewa al'umma ce ta mutane masu hali mai kyau, kamar yadda na faɗa. Shi yasa ma Bahaushe ke cewa a yi gwari-gwari, wato a yi ta da ta, a fito da abu fili. Shi gwari baya son nuku-nuku, a yi gaskiya. To an yarda da wannan ra'ayin. To kenan in ka tambaye ni asalin su, to maganganu kenan da yawa da aka yi a kai, amma kuma ga abin da muke ganin shi ne fi dacewa. Na kuma yi wani bincike a shekara ta 1988, 19, no, da 98, sorry, 1998. Sai na gano cewa wato Yarbawa, abin da ya sa suke kiran Gwarawa Gbari, wato su ba su da wannan i ɗin ne suke cewa Gbari. To sannan banda haka, sun zo suna mai da labari, domin da suka zo nan tsakiyar Najeriya sai suka ga wannan al'umma masu suna Gbadi, sai suka je suka ce, eh, mun ga wata al'umma mai suna Gari Gbari. To daga nan aka samu Gbari kamar da suke kira. To in kina son ki ji asalin wannan yare ko kabila, to asalin kenan, kuma akwai maganganu da yawa akai.
Kowane yare na da al'adansa wanda ya bambanta su da na wasu. Shin a yarenku, ko kuma na ce a al'adanku, yaya kuke neman aure har ya kai ga aure?
To da farko dai zan amsa tambaya biyu ce kika yi cikin ɗaya. Kowane harshe ko kowace al'umma tana da al'adunta da suka bambanta ta da wata al'umma ko da wata al'ada. Ɗaya da cikin al'adun Gwari da ke bambanta su da sauran al'ummu ko al'ummai sun haɗa da gaskiya, riƙon gaskiya da kuma riƙon amana. Da wuya ka ga Bagware ya zalunci mutum ko ya cuci mutum. Yana tunanin iyayensa da suka rasu suna nan suna kallonsa, in kuma ya yi wannan cuta, wani abu na iya faruwa da shi. Banda haka, yana da ƙwazo wurin neman na kai. Shi yasa ma suka ɗauko sana'a ta noma, sana'a wadda sai namiji ke yi. To shi yasa gaba ɗaya karkaf kina iya zaga Najeriya, da wuya za ki ga Bagware yana bara, saboda shi mutum ne mai ƙwazo, mai neman na kansa. In ma aka ga kana bara, to za a riƙa zolayar 'yan uwanka, sun bar nasu yana fama, yana ta wahala, yana bin gida-gida. Kuma shi yasa har yau sai ga Bagware ma a zamanin yanzu da ake yawan fadanci, Bagware bai iya fadanci, saboda yana ganin dangin roƙo ne.
Shi kuma in ya je ya yi, za a kaskantar da shi. To ya fi son in ya samu ya ci ya sha, sai ya zauna a gidansa. In ya ga wani abu da wani ke da shi, sai ce to bari shi ma ya nema ta hanyar noma. To kaga waɗannan kenan. Banda haka, ta gefen aure, al'adar Bagware ta bambanta na sauran ƙabilu. Domin in Gwari na ya ga mace yana kuma so, ajiye magana cewa Bagware yakan sace mace, a'a, daga baya ne zan kai har wurin. Yakan sami iyaye ne na wannan mata, da iyayensa gemu da gemu suke zama a yi magana cewa ya ga ɗiyar wane kuma yana so. Sai a duba girmanta, sai a yanka mai lokaci, in dai an yadda kenan ya nema. Kuma ku tuna cewa kafin a yadda ya nema, sai an tabbatar da halayensa masu kyau ne. Shi yasa ma al'ummar Gwari aka ga mutum ya girma bai aure ba, sai a riƙa zolayarsa, sai zama gori a gare shi, ce bai da hali mai kyau. Sannan ban da shi, sai a dubi halayen iyayensa, mutanen gidansa. Idan akwai wani wanda bai da hali mai kyau, ana iya hana shi wannan yarinya. To kaga mun koma kan magana cewa al'umma ce da ta sa fifiko kan hali mai kyau. To idan ya gani haka yana so, iyaye suka amince, sai a yanka mai lokaci dangane da girman wannan yarinya, ƙila shekara 7 ko shekara 10 ko 13. To haka zai riƙa zuwa yana noma a gidan iyayen wannan yarinya. Akwai abu biyu. Magana ta farko, ana son a tabbatar shi namiji ne, tunda yana zuwa yana noma. A rago ne ko mutumin ƙwarai ne ko namiji ne na gaske, za a iya ganewa ta nan. Magana ta biyu, shin zai iya ciyar da wannan yarinya in ta aure shi? Idan aka yana da kasala, to ƙarshen ta in an fara noma wannan shekara, shekara mai zuwa sai ga an ce to ba za a ba shi ba kuma, dan ana ganin kamar rago ne, bai yunƙuri sosai wurin noma. To banda wannan noma da zai riƙa yi na waɗannan shekaru dangane da girman wannan yarinya, zai riƙa kawo dami na dawa. Domin cin tuwon masara bai jima ba fa da Bagware ya fara. Da tuwon dawa yake ci da tuwon dauro. Bai wuce shekara 30 zuwa 35 ba yanzu da Bagware ya fara cin tuwon masara. Da kawai masara abin kaya ne na marmari, a gasa a ci ko a dafa a ci, shikenan. To kaga zai riƙa kai dami. Idan noma ce ta shekara 1, sai a kai dami ɗaya. In aka zo shekara 2, sai a kai dami biyu, banda noman da zai riƙa yi. Aka kai shekara 3, sai kai dami uku. In zai noman nan shekara 13 ne, to a shekara ta 13 zai kai dami 13, banda noman kuma da yake yi. Wannan kuma bai hana riƙa ma yarinya kyauta ba, amma ba sa fifiko kan wannan. Kuma in ma ta fi karɓa da yawa, to akwai wata magana kuma kan wannan. Wasu ma iyayen zai kaiwa, kuma su ma akwai mizani. To yadda Bagware ke neman mata kenan a da. Sai a ɗora ran biki, sai a zo a gudanar da wasu ayyuka na al'ada, sannan a raka yarinya ta koma gidan mijinta. Za ta je da ƙawayenta a ta kiɗan ƙwarya, sannan da waƙe-waƙe da dai sauransu. Suna iya kwana 5 ko kwana 7. A gama sai a watse, a bar mata wata yarinya 'yar ƙarama. Bayan wasu 'yan kwanaki ita ma sai ta koma, ko kuma ta tsaya da ita har ta zo ta aurar da ita. Ya danganci shiri da aka yi, yarjejeniya da aka ajiye. To, wannan ya bambanta da tunanin da wasu ke yi yanzu cewa a da can Bagware sace mace kawai yake in yana buƙata. A'a. Abin da ke faruwa shine, idan mace wani namiji na neman ta, to ta ƙara girma, ta ga ba ta son wannan namijin. Al'adar Bagware kenan. Kuma ta ga ba ta iya gaya ma iyayenta domin za su ga ta yi abin kunya. Ko kuma ta gaya ma iyayenta suka ƙi yadda. To sai su haɗa baki da namijin da angon.
Wanda take so ɗin. Abin da ya kawo mula ɗin kenan, cewa Bagware na sace mace. In suka haɗa baki da shi namijin, sai su ajiye ran da za ta je kasuwa rana kaza, ya je haɗu da ita wuri kaza, sai kawai su wuce tare. Eh, ba wai ɗaukan ta yake yi ta riƙa ihu ba, a'a, amincewa ce. Ni fa iyayena fa ba za su yadda ba fa in na ce ba zan aure ka ba, za su ga abin kunya ne. Ko kuma to gaskiya ba na son mijina ba, kuma ba za su yadda in koma wurinka ba. To yadda za a yi, zan bi ka rana kaza, ko in na je kasuwa, ko ana tasowa daga kasuwa, ko in zan je rafi, sai ka zo kawai ka haɗu da ni wuri kaza mu tafi tare. To da sun haɗu sai su wuce tare. Da an wuce sai a zo ana nema, ina ta ba ga yarinya kaza ba wuri kaza, sai a je nan, a je nan, a je nan. In ba a ganta ba wurin 'yan uwanta da farko, sai a ce to ai wane na neman ta, bari a je gidan a gani. Sai a fara zuwa gidan mai tashinta wanda ke noma saboda ya same ta. In ba ganta ba a wurin, sai a fara cewa to cikin ƙawayen wai wane ne kuma kuka ga yake neman wance? Sai a ce ai wane ne. Sai a ce to bari a je a duba gidan. Ana iya zuwa a duba sai a gan shi, a kuma ganta a wurin. To wannan kuma ya danganta. Wasu iyayen sai su ce to shikenan, to a zo a zauna, wanda ke tashinta ya faɗi abin da ya kashe, sai a maimai da su. Sannan wancan ya kawo kaya, a shirya, a ɗaura aure, a yi duk abin da ya kamata a gargajiyance. Wasu kuma bayan sun sace macen sai su zo su samu iyayen, ce to kar fa ku ga ɗiyarku ta ɓata tana tare da mu. To wasu iyayen sai su ce ba su yadda ba, a je a dawo da ita, sai a je a ɓamɓaro ta a dawo da ita da ƙarfi. Wata sai ta sake komawa, ko kuma ta koma wurin wani daban, har a zo a yadda a yi abin da za a yi. Wasu kuma iyayen sai su ce to tun da ta wuce tare da kai, to babu matsala, bari a kira mijin da ke tashinta ya zo ya faɗi abin da ya kashe, sai a maimai da su. To kun ga kenan al'adar mu ta asali ba wai ɗauke mace ake yi a wuce da ita ba, a'a. Ga dalilin da ke sa a yi haka, ko ta ɓangaren mace, ko ta ɓangaren namiji, ko ta ɓangaren iyaye. To don gudun kar a yi sa'insa ko mace ta ɗauki miji ta kai shi wurin masu sarauta, tunda da can babu alƙali, sarki shine komi. Kar ta ɗauki iyaye ta kai su wurin masu sarauta ko masu gari, a zo a ta yawo da sunanta. To sai ta yarjejeniya da mijin ko da wanda ke neman ta, sai ta gudu da shi, ko shi ya biyo ya samu iyaye a gyara, ko kuma ya yi shiru a je ana nema har a gano inda take, sai a gyara yanayin, ko kuma a ce ba yadda ba, sai a ƙwato ta a kai ma ainihin wanda ke buƙatar ta, wanda ke tashinta. To wani lokaci sai macen ta yi haƙuri ta bi abin da iyaye suka yi, wani lokaci kuma ta ce ba ta yadda ba, har sai an yi abin da take so. To abin da ya kawo wannan kenan, amma asali ba wai sace mace suke yi ba haka nan kawai.
Wai shin wani addini ne Gwari ke yi a da kafin zuwan addinin Musulunci da kuma na Kirista?
To, shi Bagware kaman sauran al'ummai na Afirka, kafin zuwan Turawa da kuma Larabawa, shi Bagware yana bin addini ne na iyayensa. Haka ma dukkan sauran al'ummai na Afirka suke. Addinin Musulunci da addinin Kirista sababbin addinai ne suka shigo ma shi baƙar fata, ya ɗauke su daga baya. Shi Bagware a da kafin waɗannan addinan su zo yana da Addini na gargajiya, wato bautawa ko iskoki ko wasu halittu ko wasu itatuwa ko duwatsu ko wasu dabbobi da ake kira a Hausa kan gida da dai sauransu domin biyan bukatunsa. Wannan ya danganci inda Bagware ke zaune. Kun san dama sansanin Bagware ko kuma ainihin al'ummar Bagware tana a tsakanin tsakiyar Najeriya ne, abinda Bature ke kira Middle Belt Region of the Federal Republic of Nigeria, wato tsakanin jihar Niger, jihar Kogi, jihar Kwara, Plateau, Nasarawa da kuma babban birnin tarayya. A waɗannan tsakanin Bagware yake da kuma jihar Kaduna. A nan yake mazayawa, ya je can ya yi farauta, ya je can ya yi noma, haka nan dai tsakanin. To ya danganci inda yake. Misali, idan Bagware ya je kashe wata dabba, ya ga ya wahala wurin kashe ta, sai ɗauka wannan dabba tana da shu'umi. To sai ya ga me zai sa ba zai riƙa bauta ma wannan dabbar ba don ta ƙara mai kariya, ta ƙara mai izza, ta ƙara mai muhibba, ta ƙara mai girma, a riƙa shakkarsa. To sai ya riƙa bauta wa waɗannan dabbobin. Banda haka, akwai al'ummar da idan mahaifinsu kafin ya rasu ya wata magana, suka ga abin ya faru, to sai su riƙa zuwa har ma ana girki, a ce ta yau fa za mu tuna da mahaifinmu, kakanmu ko ubanmu da ya mutu lokaci kaza, maganarsa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ce to baba ko kaka, muna da abu kaza da kaza da kaza da muke buƙata. Sai a yi tuwo, a yi kaɓaki, a je a ci, sannan a ɗan ɗora wasu a kan kabarinsa da nufin cewa shi ma can an jima zai ɗago ya kwashi waɗannan abubuwa ya ci, kuma sai ya ga buƙata ta biya.
Sai ya fito ya ci abincin.
A'a, dama suna son kariya ne, ko suna son buɗi, ko akwai wata hidima da suke son su aiwatar. To sai ka ga kuma in aka samu biyan buƙata sai a ce ai kaka ne ko uba ya karɓi abinci ya ci, to gashi kuma ya share hawaye. Kowace al'umma, kamar yadda na faɗa, takan yi haka da can kafin waɗannan addinan su zo.
Yanzu wani addini?
Banda haka, zan kawo ki wurin wasu duwatsu ne, sai su je suna yanka wasu abubuwa kai, su ce akwai iskoki a wurin. In kuma suka yi wannan, za su samu biyan buƙata, ko kaji ko raguna ko awaki ko ma shanu da dai sauransu.